Jama'a, assalamu alaikum, barkamu da warhaka. Yau za mu tattauna ne dangane da halin da muka tsinci kanmu a rayuwa. Abin da ya shafi adamtaka, wato ainihin mai da ɗan adam ko kuma kallon ɗan adam da muhimmanci a rayuwa. Bari mu ɗauki wannan case ɗin da muke iya gani yanzu, inda wani bawan Allah ne kuna iya ganin shi, gashi nan a tsakiyar titi. Ga dukkan alamu dai mota ce ta bige shi kuma yana neman taimako. Wannan yana iya faruwa ko ina a duniya, kamar yadda gashi nan a ƙasar Indiya ne wannan. Kuna gani yadda yake ainihin yana ta neman taimako, yana cewa a taimake ni, a taimake ni, amma kuwa kawai sai dai kallon shi ake yi. Hasali ma waɗansu ma sun ciro wayoyinsu ne ma suna ɗaukansa haka a hoto, amma babu wanda ya zuwa kuma ya taimaka ma rayuwarsa. Har mota ta ambulance ta zo ta wuce, yana ɗaga hannu a taimaka, a taimaka, babu. Mata, maza, manya da kuma ainihin ƙanana duka ga sunan suna wucewa, amma babu wanda ya iya taimaka mishi. To daga ƙarshe dai sai ya bayyana musu cewa to wannan ba da gaske ne abin da ya faru da shi ba, sun shirya ne domin su yi bincike su gane halin ɗan adam na adamtakewa, ma'ana yaya ɗan adam yakan kalli ɗan adam a lokacin da ɗan adam ɗin yake buƙatar ɗan adam ɗan uwansa. Har da ƙarshe yake cewa kun ji kunya, kun ji kunya. Har ya ga wanda ce da Allah dube ka, tsoho da kai, ka kai manyan shekaru, amma ka dube ni halin da nake ciki, har na kwanta ma wani ko kun zo kuna cewa na mutu ne, na mutu ne, na mutu ne, amma kun kasa taimaka min. Wani irin rayuwa ne wannan? Ya kalle su ya ce wani naku ɗan uwanku ko ɗan uwanku uwa ɗaya uba ɗaya ko ƙani ko wani wa ko wani baba ko wani mama ko dai wani abu wanda ya shafi ɗan uwantaka zai iya faruwa da naku a wani guri, amma kuma haka za a kalle shi a wulaƙance, ba za a taimake shi ba. To wannan kaɗan kenan daga cikin irin halayen da 'yan adam suka tsinci kansu a ciki. Menene yasa yanzu taimako ya yi wahala? Me yasa? To muna fata Allah ya tsarkake mana zukatanmu, ya ƙara mana tausayi da imani. Muna fata wannan zai zama ishara a gare mu. Da fatan kuma za a ci gaba da subscribing ɗin Salinga TV 1, ana kuma sharing, ana liking, ana commenting. Mun gode ƙwarai da gaske.